Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, wato Ƙwarbai TV. Kamar yadda na ce, yau zan nuna muku wani sirri ne na 9 wanda ba kowa ya san shi ba a cikin mathematics. Ga waɗanda suke cewa maths akwai wahala, kamar masu cewa maths wai da wahala, to wannan na zo muku da hanyar da za ku dinga ganin sauƙaƙan aiki da maths. To yanzu abu na farko da za ka yi, idan ka zo duk number da aka baka aka ce maka times 9, to idan ka zo za ka jera one, za ka jera wannan number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 to 9. Sai ka zo ka sa times 9 ɗinka da aka tambaye ka. To abu na farko da za ka fara yi, za ka zo nan ka rubuta 0. Dama number daga 0 take farawa. Sai ka zo ka danna ka rubuta 0 kamar haka. Idan ka rubuta 0, sai mene? Sai 1, sai mene? Sai 2, sai mene? Sai 3, sai mene? Sai 4, sai mene? Sai 5, sai mene? Sai 6, sai mene? Sai 7, sai 8, sai 9. To nan gashi nan ka zo 9 kamar haka. To abin da za ka yi daga nan, abu mai sauƙi ne. To daga inda ka zo na 9 ɗin nan, sai ka zo me ka fara sawa a farko? Zeron ka. Sai ka dawo daga ƙirganka na zeron ka, sai ka zo ka ce 1. Sai ka zo ka ce 0, sai ka dawo ka ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To kamar yadda kuke gani gashi nan, mun yi ƙirga ta farko daga 0 zuwa 9, mun ɗauko daga 0 shi ma zuwa 9, sama da ta ƙasa. To idan kuka duba, ko a cikin calculator ne ka duba, ka sa 1 times 9 zai baka 9 ne, 2 times 9 zai baka 18, 3 times 9 zai baka 27, 4 times 9 zai baka 36, 5 times har ƙarshe abin da zai baka kenan. To wannan shine sirri na farko na a cikin 9 wanda ba kowa ya san da shi ba. To sai kuma sirri na biyu. Abu na biyu, idan aka baka mai 19, shi kuma ga yanda za ka yi. Za ka zo ka ce to wata number ne na farko, wata number ne aka fara, wata number ne na farko a ƙirga, sai ka zo ka ce 1. Idan ka zo ka ce 1, sai ka zo ka ce to sai wannan da whole number za ka yi amfani tunda 19 ne. Sai ka zo ka ce 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 15, ana gani 15, sai ka zo sai ka sa 17, sai ka zo ka sa 19. To kamar yadda kake gani gashi nan ka zo 19. To daga ƙasan nan ba za ka sake rubuta komai ba, sai ka zo ka rubuta kuma zeron ka fara ƙirga kalan da ka yi na 9 ɗin nan, sai ka ce 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To kamar yadda kuke gani gashi nan, idan aka zo nan aka ce maka 19 times 1 zai baka 19. Sai ka zo 19 times 2 zai baka 30, 38. Sai ka zo 19 times 3, to haka haka zai baka. To wannan process ɗin na nuna muku ne yadda za ka sauƙaƙa lissafinka a cikin maths. Sai hanya ta uku wanda zan nuna muku a cikin sirrin 9, ga ta kamar haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan an ce 5 times 9. To kowa ya san 5 times 9, sai ka zo ka sa equals to ka 5 times 9. Kowa ya san 5 times 9 equals to 45. 45 ko, kamar yadda kuke gani. To idan aka tambayan ka aka zo aka yi maka mai 5 times 99, abu mai sauƙi da za ka yi ba tare da ka buga da calculator ba, za ka zo ka sa wannan 4 ɗin naka nan, za ka sauko da ita nan. Idan ka sauko da ita nan, sai ka zo wannan ba guda biyu ba ne, sai ka ɗauko wannan guda ɗayan. Idan ka ɗauko wannan guda ɗayan sai ka sa ta a nan. Ka sa ta a nan. Ka ɗauke ta ka sa ta a nan. Sai ka ɗauko wannan 5 ɗinka ka sa shi a nan.
Idan ka buga calculator haka zai baka. Sai hanya ta biyu, sai example na 3, sai ka zo ka sa, yanzu misali an baka mai 3 ɗin nan 9 9 9 guda uku, sai ka zo ka sa, ba ga wannan 4 ɗin na farko, sai ka zo ka sa ta haka. Kana sa ta, wa'innan 9 ɗin guda biyu sai ka ɗauko su, sai ka sa su 9 9. Wannan 9 ɗin ba za ka sa ta ba saboda wannan 5 ɗin ya representing ɗinta, sai ka sa haka. To in ka buga calculator abin da zai baka kenan. Sai mu zo wannan mai guda huɗu, shi ma yanda ka yi wancan haka za ka yi shi. Idan aka baka 5 times 9 9 9 9, sai ka zo sai ka sa 4 ɗinka, sai ka ɗauki guda ukun nan haka, sai ka ce 9 9 9, sai ka zo a nan wannan 5 ɗin ka ɗauko ta ka sa ta haka. To ko a calculator ka buga abin da za ta baka kenan. To wannan shine sirrin 9 kam wanda muka kawo muku. To muna roƙon ku, idan wannan shine shigon ku ta wannan channel mai albarka, ku danna mana alamar subscribing. In bidiyon ya burge ku, danna mana alamar liking, ku sharing zuwa ga abokai domin su amfana. Mun gode.